Jama'a, yau ne aka tattauna yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin ƙasashe uku. Wato ƙasa ta farko ita ce Pakistan, sai kuma Turkiya, sai kuma Saudiya. A tattaunawan da aka yi yau ɗin nan, an tabbatar da cewa duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya, tamkar an taɓa ƙasa ɗaya ne, kuma suna dab da su fara yaƙi da ba da dukkan wani taimako na jiragen sama da kuma jirage da kuma sojoji na ƙasa da kuma motocin yaƙi wajen kare kowace ƙasa ɗaya idan aka taɓa ta a ciki. Watan a baya dai ƙasar Turkiya babu ita, amma a yau yau ɗin nan ƙasar Turkiya ta riga ta shigo kuma ta yi sanin ba abin da ya rage illa iyaka duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya, to sai inda ƙarfin ɗaya ya ƙare, kuma kowa zai iya ɓata makamansa, ya ɓata lokacinsa akan kare kowace ƙasa ƙwaya ɗaya idan aka taɓa ta.
To fa, da zafi-zafinta, kun dai ji wani sabon munafurci na haɗe kan Turkiyya, Saudiyya da Pakistan domin su yaƙi wato abokan gabansu. To shin su waye ne abokan gaban nasu? Iran ne ko kuma arnaku wanda ba su da addinin Musulunci? Wai me ma suke nufi da wannan haɗe kan munafurci? Ku biyo mu ciki domin ji da ganin ainihin abin da Ali Sawaga yake nufi da wannan rahoto. Har ila yau, idan kuka bi mu cikin wannan rahoto, za ku ga asiri ya tonu a kan irin wato abin da Amerika ke ɓoyewa na abin da ke samun sojojinta na tashin hankali har suke gamuwa da matsalar ƙwaƙwalwa. Baya ga wannan, idan kuka biyo mu, za ku ga yadda Trump 'yan jarida suka sa shi a gaba, ya rasa yadda zai yi da su, har ma ya fara ƙoƙarin wato yi musu masifa da bala'i sakamakon suna neman su ƙure masa wuta. Kai, ba wannan kaɗai muke ɗauke da shi ba, muna ɗauke da rahotanni da dama wanda Ali Suwaga ya kawo. Kafin nan kuma mu zo mu shiga ɓangaren namu na wato Afirka, musamman yammacin Afirka irin Nijar, Mali, Burkina Faso, wato yankin Sahel, da ma ƙasar tamu Najeriya. Da ku biyo mu cikin wannan rahoto domin ji da gani yadda ta kaya. Mun gode, mu je zuwa.
To alhamdulillah jama'a, wasu jaridu a ƙasashen Turai sun bankaɗo wani tonan asirin da aka yi wa ƙasar Amerika wanda take ɓoyewa. Tonan asirin nan dai ba komai ba ne illa iyaka sojojin ƙasar Amerika wayanda suka haɗu da cutar ƙwaƙwalwa, wato suka haukace a wannan yaƙin da aka yi tsakanin sojojin Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci a yankin Middle East. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa su 700, sojo sama da 700 na ƙasar Amerika wanda a yanzu haka sun samu da cutar hauka, wato sun kamu da cutar hauka, ba su san inda hankalinsu yake ba. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa ba fa wayanda suka rasa hannayensu ba ko kuma suka rasa kafafuwansu. Dalilin mi? Dalilin saukan missile ɗin Jamhuriyar Musulunci da kuma bin su da Jamhuriyar Musulunci ta dinga yi lungu da sako da gidaje da otal otal da mafaka mafaka, inda ga baki ɗayansu wannan missile ɗin ya haukatar da su, ya cire su a cikin tunaninsu. Wannan sojojin sama da 700 a yanzu haka suna nan suna karɓan magungunuwa na hauka a ƙasar America, wanda har yanzu ba a tabbatar da cewa ga dalilin da yasa suka haukace ba. Wa'annan ba wanda suka mutu ba fa. Maganar wanda suka mutu ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa hannuwa ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa idanuwa da kafafuwa ba a kawo ba, maganar wanda ba su da lafiya suna kwance ba a kawo ba. Wannan zunzurutun diran missile da makaman Jamhuriyar Musulunci da ya dinga bin su wajen ɓuyansu da gurin da suke tunanin cewa suna da mafaka, inda ya dinga musu sauka babu dare babu rana, dalilin su suka samu kwanciyar, suka samu taɓin hankali. Wato ƙarar fashe-fashen da kuma yadda suka ga an tarwatsa yawansu, an tarwatsa sojojinsu, an tarwatsa makamansu, an tarwatsa duk wani sansani nasu wanda suke da yaƙinin cewa babu wani makami da zai zo ya tarwatsa su, babu wani makami da zai zo ya kare su. Yau cikin ikon Allah sai ga Jamhuriyar Musulunci ta dinga bin su gida-gida, ta dinga bin su barike barike, ta dinga bin su otal otal, ta dinga bin su ramin ƙarƙashin ƙasa ƙasa, duk inda suka tabbatar da cewa suna da mafaka a yankin wa'annan ƙasashen na Middle East, Jamhuriyar Musulunci yadda ta tashe su gabaki ɗaya. Har yanzu ana ɓoye wa duniya cewa ba a fito an gaya wa duniya adadin sojojin da aka kashe ba, ba a fito an gaya duniya ba. Amma a yanzu haka an tabbatar da cewa sama da 700 sun samu da cutar hauka, 700. To kuma ina ga wanda aka kashe, ina ga wanda aka cire musu hannuwa, ina da wanda aka cire musu kafafuwa, ina da wanda sun ma kurmance ba amma ba su ma san halin da suke ciki ba. To Allah ya sa mu. Wato jama'a, wannan shine kifi na ganin ka mai jarhoma. Ƙasar American ta da ita da ƙasar mamaya sun kammala kafa na'urar, wato sabuwar radar su, wato sabuwar abin kariyarsu wanda suka tabbatar da ingancinsa da kuma kyansa, wanda suka ce dukkan makaman Iran, komin girman su ko kuma komin gudun su, wannan abin kariyan zai kare shi, zai kare shi, kuma sannan zai tare shi, zai wargaza shi. Amma kun san wani abin mamaki? A duk sauran ƙasashen nan da ƙasar da base base ɗin ƙasar American yake, ba inda Jamhuriyar Musulunci ta bari aka kafa shi.
Ko kuma ana yunkurin kafa shi, za ta tarwatsa shi gabaki ɗaya, ba inda ta bari sai ƙasar mamaya kaɗai. Ƙasar mamaya a yau ne aka kafa ko ina da ko ina da lungu da saƙo da saƙo, inda suka tabbatar da cewa sun gama kafa shi dab, kuma sannan sun tanadi jiragen su na yaƙi da komai da komai. Yanzu yaƙi za su fara gadan-gadan. Amma babu wata ƙasa ɗaya, ko Kuwait ko Dubai ko Bahrain ko kuma Qatar, da aka je aka kafa irin wannan makamin. A to suna ƙoƙari su kafa shi a sirrance ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta sani ba, kuma a gurare daban-daban wanda Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa duk abin da kuke muna kallon ku. Suna ƙoƙarin yi, tana kai hare-hare gurin, tana lalata shi, amma ba za ku ji an sun fito sun faɗi gazawarsu a wannan ƙasashen ba. Amma Jamhuriyar Musulunci sai ta bari aka kafa shi a ƙasar mamaya, ta bari kuma bata kai hari ba. Wannan da yana nuna cewa Jamhuriyar Musulunci tana so ta kakkaɓe hannayen ƙasashen nan wanda suke ɗorewa ƙasar American gindi da kuma ƙasar mamaya, ta bari daga ƙasar American sai ƙasar mamaya, sai kuma ƙasar da take ta bar yaran, sai kuma ya ce sai ƙasar mamaya, a nan za su fafata. Amma dai a wannan yaƙi na biyu ɗin da za a shiga, muna tunanin cewa duk wani hannu da wani base na ƙasar American da duk wani hannun ƙasashe da yake na ƙasar American wanda yake Middle East nan, to Jamhuriyar Musulunci ta sa mai ido. A yanzu haka kai hari take, sai dai bata ga motsi a gurin ba. Gun ma da ta tabbatar da cewa nasu ne da kuma gun da ake so a buɗe shi a sirrance, duk ta bi ta hana. Amma a yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar mamaya yanzu an gama gina shi, wato an girka shi ko ina da ko ina, sannan ba abin da ya rage illa iyaka su fara kai hare-hare. Jamhuriyar Musulunci ne na tabbatar da cewa Sotom ne ta yi musu domin ta ragargazi ƙasar mamaya iyan da take so, ta ragargaje ta iyayen take so, musamman ma yanda ta takura wa 'yan Gaza a cikin 'yan lokacin da take kai musu mugayen har-hare. To muna sa ran cewa ta musu ne, ta rabu da su ne, ta musu sakin talala ne domin su afka mata. Ita kuma idan ta dawo musu, ta gane cewa ba wai ita din ba ta jiya bace, wato Jamhuriyar Musulunci din ta yau ba irin ta jiya bace da kuma ta shekaran jiya. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su. Idan ko ba masu shiruwa bane, a haɗa da su a gama da su gaba. Wato jama'a, yau mahaukacin kare ya fusata, ya hau 'yan jaridan da suke masa tambayoyi da muggun faɗa, kuma yake ce musu ba su da hankali, ba su san wace ce ƙasar Amerikan ba. Wato 'yan jaridan sun masa tambaya ne akan cewa sun ga sojojinsa na ruwa da kuma sojojinsa na ƙasa suna ikirarin cewa missile ɗinsu na kakkaɓe makamai fa ya riga ya ƙare, ya yi karanci. Saboda haka Trump ya san yadda zai iya dakatar da faɗan nan, sannan kuma a ba su maƙudan kuɗaɗe wajen zuwa wajen ƙara sabon shiri. Nan take aga Trump ya tashi sama ya ce, "Kun san abin da kuke faɗa? Kuma sannan kuna da hankali?" Inda ya ce kamar ƙasar America ce za ku kalle ta ku ce saboda tana faɗa da wata ƙasa ƙanƙanuwa, ƙanƙanuwar ƙasa, ku ce wai makamin ƙasar America ya ƙare. Ya ce ƙasar America za ta iya yaƙar duniya a lokaci ɗaya. Ƙasar America ba wasa ba ce, world power ce ita. Kun san wace ce world power? Inda ya kama 'yan jaridun da faɗa, ya ce ba wai makamansu ne ya ƙare ba, makamansu fa suna nan jibgi jibgi, a cikin kaso 10 ko kaso 1 ba su taɓa ba. Trump ne yake faɗan wannan magana da kansa. Ko ɗaya ba su taɓa ba. Kawai abin da suka nema suka rasa shine in lagon Iran. Me ma'anar lagon? Sun kasa gane yadda za su kutsa, za su samu nasara akan Iran su gama da ita lokaci ɗaya. Kuma wannan abin ya ce suna nan suna bincike, suna kuma bincike su gano lagon da za su kama Iran, wanda cikin lokaci kaɗan za su gama da ita. Ba wai makaminmu ne ya ƙare ba, muna da makami da za mu yaƙi duniya da shi ma. Duk wani makami da ake buƙata da shi muna da shi. Kawai lagon da za mu yaƙi Iran ne. Ya ce wace ce Iran? Idan suka ga dama lokaci ɗaya ma za su iya shafe ta. Amma saboda me? Sun rasa gano lagon. Amma a yanzu suna samun lagon, cikin lokaci ɗaya za su yi mata dugu-dugu ne su kama ta, in ji wa? In ji Trump. Ka ji mahaukacin kare kenan. Kuma Allah da lagon shi zai baku wahala ba, ba za ku taɓa samun lagon ba. Da dai mun san cewa makamin ne ya ƙare, kawai dai kuna farfagi ne. Kuma sannan Iran ta yi musu barazanar da, wato ta yi musu abin da ba za su iya ma gane kansu ba, barantana su kare. Makamin Iran din ba irin nasu bane. Abubuwan a iya defense, abubuwan kariya na Iran din ba irin nasu bane. Sannan duk wani makami nasu Iran ta riga ta karance shi, idan suka yi amfani da shi sai ta samu nasara a kansu. Duk wani ƙarfin su da ƙura da kansu in suka gwada akan Iran ba sa samun nasara. Duk wani ƙura da kansu na makami in suka gwada ba sa samun nasara. Ita kuma idan ta gwada sai ta samu nasara. To wannan abin kaɗai suka nema suka rasa, amma sun ce suna da dubban makamai. To tunda kana da dubban makamai, sai ka je kai ta yaɗa shi, ai kai ta jefa shi ana lalata shi. Ai sarkin yawa kuma aka ce zara ba ta barin dami. Ita tana nan gam, ita kuma za ta ƙara muku da nakun. To yanzu halin da ake ciki kenan. Trump ya riga ya fusata, ya ce su suna da makamin da za su yaƙi duniya, ba wai Iran ta fi ƙarfin su bane, lagonta ne ba su samu ba. Kuma suna nan suna bincike su gano lagonta su afka mata bi iznillahi, kuma ba za a samu ba har duniya ta naɗe, ita ce ma za ta samu nasara. Wato jama'a, yau ne aka tattauna yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin ƙasashe uku.
Wato ƙasa ta farko ita ce Pakistan, sai kuma Turkiya, sai kuma Saudiya. A tattaunawan da aka yi yau ɗin nan, an tabbatar da cewa duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya, tamkar an taɓa ƙasa ɗaya ne, kuma suna dab da su fara yaƙi da ba da dukkan wani taimako na jiragen sama da kuma jirage da kuma sojoji na ƙasa da kuma motocin yaƙi wajen kare kowace ƙasa ɗaya idan aka taɓa ta a ciki. Watan a baya dai ƙasar Turkiya babu ita, amma a yau yau ɗin nan ƙasar Turkiya ta riga ta shigo kuma ta yi sanin ba abin da ya rage illa iyaka duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya, to sai inda ƙarfin ɗaya ƙare, kuma kowa zai iya ɓata makamansa, ya ɓata lokacinsa akan kare kowace ƙasa ƙwaya ɗaya idan aka taɓa ta. Amma tambayar da nake so in muku, wannan haɗin gwiwan kuma za su fara aiki nan take akan maƙiyansu masu son su kawo musu barazana wajen dukiyoyinsu ko kuma wajen a ƙasarsu gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka da labarin da yake zuwa mana, ana nan ana shirye-shirye. Wato Artemis dai, idan ka haɗa wannan tattaunawar, ba a taɓa yin irin ta ba, wanda za a yi ta nan take kuma ta fara aiki nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Amma su waye maƙiyan? Ina so ku gaya ma a comment, su waye maƙiyan? Ƙasar mamaya ce wacce ta sare shekara 3 zuwa 4 tana bambama 'yan Gaza, tana kashe na kashewa, tana mamaya yadda ta ga dama. Turkiyan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai a kai ba. Pakistan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai a kai ba. Sauran makotan ƙasashen Larabawa suna kallo, ba su yi komai a kai ba, wanda har gobe ana kashe 'yan Gaza, ana kuma yi musu mamaya. Ko kuma makiyan da suke zuwa kudancin Jordan suke yin mamaya ne, suke kama 'yan uwan musulmai, suke zuwa suke rufe su? Ko kuma wayanda suke ɗaukan bamabamai suna zuwa suna ruguje masallatai, suna taka Alkur'ani, suna yayyaga shi, su ne? Ko kuma makiyan da suke kai manya-manyan hare-hare a kudancin Lebanon ne? Ko kuma makiyan da suke mamaya ne a Siriya ne, daidai lokacin da ana kallon su an kasa yi musu komai? Ni na rasa waye makiyan. Ni ban san su waye makiyan ba, ido na ya rude. Da Allah ku gaya mana makiyin. To ala kulli halin dai, mu dai addu'ar da za mu dinga yi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. In kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su. Abin da zan iya faɗa kenan. Sannan ku gaya mun su waye makiyan.
Wannan kenan. Idan kuma muka koma cikin rahotanni, kamar yadda wato Ali Suwagan ya wallafa a shafin nasa wanda ba bidiyo ba, za mu ga cewa rahoto ana zargin wato Sana'a ta ƙara tsaurara wato matakan tsaro kan duk wani yunƙurin soji. Wasu majiyoyi daga Yemen sun bayyana cewa mahukunta Sana'a sun ɗauki sabon mataki na tsaro, inda suka ce duk wani motsi ko kasancewar dakarun Saudiyya a yankunan da ke da alaƙa da Yemen zai iya fuskantar martani kai tsaye. Majiyoyi sun ce manufar wannan mataki ita ce ƙarfafa ikon da ake da shi a filin daga, rage damar zirga-zirga wato na dakarun da ke samun goyon bayan Saudiyya da kuma taƙaita motsinsu tsakanin lardunan ƙasar. Haka kuma an ruwaito cewa an yi kira ga mayaƙan Yemen da su guji zama a sansanonin soji, kada su taru kusa da wato jami'an sojin Saudiyya, sannan su nisanci shiga duk wani sabon shiri na tattara wato mayaƙa. Rahotanni sun ce an yi wannan gargaɗi ne saboda irin waɗannan wurare na iya zama cikin waɗanda za a kai wa wato hari. Wanda ya kawo rahoton shine Ahmad Ɗan Jarida. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto da zafi-zafinsa, Saudiyya, Turkiyya da Pakistan sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka bayyana cewa sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar tsaro mai suna Yarjejeniyar Tsaron Haɗin Gwiwa ta Makka. A cewar bayanan da aka bayyana, manufar yarjejeniyar ita ce ƙara ƙarfafa haɗin kai wajen tabbatar da tsaro, zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaba A yankin da ma sauran ƙasashe. Rahotanni sun ce bisa tsarin yarjejeniyar, idan aka kai hari kan ɗaya daga cikin waɗannan wato ƙasashe, to ya shafi dukkan ƙasashen da ke cikin yarjejeniyar. Haka kuma wani jami'in daga Turkiyya ya bayyana cewa wannan yarjejeniya ta shafi kariya ce kawai, kuma an ƙarfafa ta ne domin tallafawa juna wajen kai wato wajen kare kai. Ya kuma jaddada cewa bata soke ko maye gurbin wata yarjejeniya da ƙasashen da ita a baya ba. Har ila za mu ga cewa rahoton Ahmad ɗan jarida, ɗan majalisar dokokin Iran Ibrahim, wanda ke cikin kwamitin tsaro na ƙasa da harkokin waje, ya yi tsokaci kan sabon yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro da aka sanar tsakanin Saudiyya, Turkiyya da Pakistan. A cewarsa, ya kamata Saudiyya ta fahimci cewa yarjejeniyoyin tsaro kaɗai ba za su tabbatar mata da cikakken tsaro ba. Ya ce a ganinsa, dogaro da ƙasashen waje domin samun kariya bai samar da sakamakon da ake fata ba a baya. Don haka yanzu ma ba lallai a samu biyan buƙata ba kenan. Ya ci gaba da cewa ya yi kuma kira ga gwamnatin Riyadh da ta mai da hankali kan gyara manufofinta da ƙarfafa hanyoyin da za su inganta tsaron ƙasa daga cikin gida maimakon ci gaba da neman kariya daga ƙasashen waje. Har ila za mu ga cewa wani nazari da ɗan jarida The Telegraph ta wallafa ya bayyana cewa Iran ta fito da ƙarin ƙarfin tsarin a siyasance bayan rikicin da ta fuskanta da Amurka da Isra'ila, duk da irin asarar rawuka da dukiyoyi da aka samu. Rahoton ya ce duk da hare-haren da aka yi, manufofin da Amurka ta yi amfani cimma ba su cika ba. Haka kuma an yi hasashen cewa Washington na iya amincewa da ƙarin rawar da Iran za ta taka a yankin mashigar ruwan Hormuz. Masanin harkokin ƙasashen waje Ronald Oliphant ya yi nuni da rahotannin da ke cewa ana tattaunawar wata yarjejeniya tsakanin Iran da Oman kan yadda za a gudanar da harkokin mashigar ruwan Hormuz. A cewarsa, wannan na nuna cewa sauye-sauyen da rikicin ya haifar sun karkata ne zuwa amfanin Iran. Nazarin ya kuma bayyana cewa idan aka cimma matsaya kan batun mashigar Hormuz, hakan na iya taimakawa wajen aiwatar da wasu tanade-tanaden wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka gabatar a watan Yuni domin rage rikicin. Sai dai marubucin ya ce irin wannan sakamako ba shi ne abin da Amurka da Isra'ila suka yi fata tun farko ba. A ra'ayinsa, abin da ke faruwa a yanzu na nuna cewa tasirin Iran a yankin na ƙara ƙarfi maimakon raguwa. Haka kuma idan muka matsa gaba za mu ga cewa shugaban majalisar dokokin Iran kuma jagoran tawagar tattaunawa Mohammad Bagher Ghalibaf ya soki salon da shugaban Amurka Donald Trump ke bi wajen tattaunawa da Tehran. A cewarsa, irin wannan salon ya kasance maimaitaccen mataki ne na siyasa da ake nunawa jama'a maimakon ya haifar da ci gaba mai ma'ana a tattaunawar. Har ila yau za mu ga cewa mutane bakwai sun jikkata a wani fashewa kusa da Damascus. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na Siriya sun bayyana cewa mutum bakwai sun jikkata bayan wani fashewa da ya auku, wato bayan wani fashewa da ya auku a birnin Jaramana da ke yankin ƙaramar Damascus. Wani jami'i a ma'aikatar lafiya ta Siriya ya ce an garzaya da waɗanda suka jikkata domin ba su kulawar gaggawa, ya kuma bayyana cewa ƙungiyoyin wasu binciken gawarwaki suna ci gaba da tattara ragowar mutane da aka samu a wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu hukumomi sun fara bincike domin gano musabbabin fashewar. Majiyoyin tsaro sun ce bayanan farko na nuna cewa wata na'urar fashewa ce da aka ɓoye a cikin wata ƙaramar motar fasinja ta haddasa lamarin. Sai dai bincike yana ci gaba domin tabbatar da cikakken bayani. Har ila yau, idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoton wata kafar talabijin ta Isra'ila mai suna Channel 12 ta rawaito cewa shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad ya sauke wasu shugabannin sassa biyu daga muƙamansu. Rahoton ya ce an ɗauki wannan mataki ne bayan an yi zargin cewa shirin da aka tsara bai cimma manufar da ake fata ba dangane da halin siyasar Iran. A cewar rahoton, shugaban Mossad ya yi imanin cewa waɗanda suka tsara wannan tsari su ne ya kamata su ɗauki alhakin gazawar da aka samu. Har ila yau za mu ga cewa rahoto Trump ya ce, "Ina ganin rikicin Iran zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba." Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a ranar Alhamis cewa yana ganin rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Da yake magana da manema labarai a fadar White House, ya ce, "Ina ganin zai ƙare nan ba da jimawa ba, ba na tsammanin za su iya ci gaba da hakan na dogon lokaci." Kalaman na Trump sun zo ne yayin da ake ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki a yankin. Sai dai bai bayyana wani takamaiman bayani kan yadda yake hasashen rikicin wato zai ƙare ba. Har ila yau, idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa an ji ƙarar fashewa a Qeshm. Wasu majiyoyi da ke da masaniya sun bayyana cewa ƙarar fashewa biyu da aka ji a birnin Qeshm na da alaƙa da wani matakin kariya da aka ɗauka kan wasu abubuwa da ake zargi sun yi barazana a ƙofar mashigar ruwan Hormuz. Rahoton ya ƙara da cewa ana sa ran hukumomi da abin ya shafa za su fitar da cikakken bayani kan sakamakon wannan mataki a cikin sa'o'i masu zuwa. Da wannan rahoto ne muke gani Za mu tsaya haka, sai mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Abin da aka saba, kada a manta da yi mana shi, wato sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, assalamu alaikum.